Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatu. Yan uwa mabiya wannan channel mai albarka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa cikin wani zazzafan update. Na ce muku zazzafan update, inda za ku ji wani capacity da ƙasar Iran take ƙara bazawa a duniya, inda ta sako sauran ƙasashen Gabas ta Tsakiya, wato irin su Kuwait, su Bahrain da su Qatar da dai sauransu. Kai, wannan labari labari ne mai daɗi. Wato daɗin labarin shine Iran ta fito duniya ta ƙara jaddada cewar tana nan fa akan bakanta na yaƙar waɗannan ƙasashe muddin suka yadda suka ba da sararin samaniyan su aka yi amfani da shi wajen farmakarta. Wannan batu ya biyo baya ne bayan cewar za ta iya kai ma Iran hari a kowane lokaci. So amma kuma a yanayin salon harin da za su iya kai ma Iran shine za su yi amfani da air defense ɗinsu ta sararin samaniya, inda kuma ita Iran ta jaddada cewar za ta yi amfani da air defense ɗinta domin kakkaɓa wannan shirin, amma kuma gargaɗin da take yi, tana gargaɗin waɗannan ƙasashen da kada su yadda su ba da sararin samaniyan su a yi amfani da shi. Idan 'yan uwa ba su manta ba, kwanakin baya da ya gabata ƙasar Iran ta yi makamancin wannan gargaɗin. To amma kuma Allah da ikonsa, waɗannan ƙasashe maƙotan Iran kenan sun ji wannan gargaɗin, inda suka fito suka nuna cewar ba za su goyi bayan Amurka ba wajen ba da dama a ƙara farmakar ƙasar Iran. Alhamdulillah, idan haka ta faru, lafiya lau, za mu iya cewa Iran ta baza capacity kuma an ji tsoronta a duniya. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya kare mana musulman ma duk inda suke, ya ɗaukaka musulunci alfarma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin update na gaba kuma za ku ji cewar ƙasar Amerika ta ƙara wasa da hankalin ƙasar China, inda a sirrance take ƙoƙarin taimaka ma ƙasar Taiwan, amma kuma a zahiri suna nuna cewar ba sa tare da Taiwan. Wannan ba wani abu bane ba illa raina hankali da suka yi wa ƙasar China. Yan uwa dai, zan so mu ji labarin nan tare, ko in ce mu karanta tare. Mu shigo cikin shirin domin jin yadda ta kasance. Ai sauraro lafiya daga na Rasulu Update. A ci gaba da mana subscribe, like da sharing domin sauran yan wasu amfana. A yi sauraro lafiya, faka faka.
To jama'a, kowane lokaci daga yanzu za ku iya jin tarzoma ta barke a yankin Gabas ta Tsakiya a halin yanzu. Domin kuwa shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya yi waya da shugaban ƙasar Dubai, wato Muhammad bin Zayed, a halin yanzu. Kamar yadda kuka sani dai, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sha alwashin cewa idan ya dawo daga China zai ƙaddamar da lugudan wuta zuwa ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. To ana tsammanin cewa sale salin da ake gani yanzu haka yana nuna cewa mahaukacin kare yana nan yana kitsa wato kai har-hari. A halin yanzu dai, daga jin cewa shugaban ƙasar Rasha ya kira wani shugaban ƙasa a yankin Gabas ta Tsakiya, kun san me za a tattauna. Ana ganin cewa wannan narko da kuma shirin da shugaba Donald Trump yake yi a halin yanzu ya wuce na ƙasar Iran kaɗai, wanda ya zama wajibi wato a gaya ma wato mutanen Gabas ta Tsakiya na cewa su shiga taitayen su, sannan su ƙarfafa tsaron sararin samaniya su, kasancewa ba a sani ba kila wannan karo idan dai har Larabawan ba su ba wato mahaukacin kare dama ya amfani da base base ɗin Amurka da suke ƙasashen su ba, to zai aiko jirgi takanas ta Kano tun da ƙasar Amurka ya zo ya kawo har-hare kamar yadda ya taɓa yi a kwanakin baya. Kowa ya sani cewa manyan ƙasashen da suke ba wato ƙasar Jamhuriyar Musulunci bayanan sirri a wannan yanki gabaki ɗaya su ne ƙasar China da ƙasar Rasha. Ƙasar China da ƙasar Rasha ba wai alhakin su kawai kare ƙasashen su ba, a'a, alhakin su ne lura da tsaron yankin Gabas ta Tsakiya da kuma yammacin Asiya, musamman ma abin da zai shafi Jamhuriyar Musulunci ta Iran, kasancewa su ne manyan ƙasashen su da suke hudodin arziki, suke samun kuɗaɗe, sannan kuma suna da dukiyoyi a wa'annan ƙasashen, wanda kenan idan har suka bari aka farmaki wa'annan ƙasashe kuma aka daidaita su, to kenan su ma sun yi asarar dukiyoyinsu da suke cikin wa'annan ƙasashe. To a irin wannan yanayi ne ya zamanto dole ne ƙasar China da ƙasar Rasha su zuba ido akan abin da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya da yammacin Asiya, musamman ma irin su Dubai, Kuwait, Qatar da kuma Jamhuriyar Musulunci ta Iran da Saudi Arabia. A halin yanzu shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya kira shugaban ƙasar wato Dubai Mohammed bin Zayed, inda suka daɗe suna waya. Sannan kuma ana tsammanin cewa gargaɗi ne da hannunka mai sanda akan yanayin da yankin zai iya shiga kowane lokaci daga yanzu, saboda mummunan aniya da kuduri da shi mahaukacin kare yake so ya kaddama a wannan yanki a halin. Idan za ku iya tunawa ne, ko a kwanakin baya kamin shi mahaukacin kare tafiya zuwa China, ya nemi ƙasashen Larabawa irin su Dubai, Kuwait, Qatar, Bahrain da Saudi Arabia kan su ara mai wato sararin samaniya su ko kuma sansanin sojojin shi wanda yake cikin wa'annan ƙasashen na Larabawa domin su kai ma Iran hari. Amma dai bai ce zai kai hari ba, cewa zai kai wani atisaye ne, zai yi wani atisaye a sararin samaniya. To amma dai kowa a duniya ya sani babban atisayen da ƙasar Amurka za ta yi a sararin samaniya a yankin Gabas Tsakiya bai wuce ta farmaki wato ƙasar Iran ba ko ta yi leƙen asiri. Ƙasashen nan su kuma, biyo bayan barazanar da Jamhuriyar Musulunci ta sha aika musu na cewa idan har suka ƙara bari aka yi amfani da wata dama ta ƙasashen su domin kai mata hari, za ta ƙaddamar da hare-hare.
Kamar yadda kuka sani, ko yakin da ake a halin yanzu, ƙasar Dubai ta fi kowace ƙasa shan wahala a hannun ƙasar Jamhuriyar Musulunci Iran, saboda su aka harba ma makamai masu linzami sama da 2,200 da wani abu, wanda babu wata ƙasa da Iran ta taɓa harba masu a wannan yakin da ake yi. To a halin yanzu akwai alamun cewa ƙasashen Larabawa sun ɗau hannu, sannan kuma za su makan su kiyamun laili, saboda ba su son su rasa refineries ɗinsu, manyan masana'antunsu, manyan gine-ginen su, sannan kuma da kuma tashoshin lantarkin su. A halin yanzu dai Jamhuriyar Musulunci ta Iran tana nan tana jiran ta kai martani kowane lokaci idan dai har aka kai mata hari, kamar yadda ta sha faɗa. Sunana John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Shin a ganin ku, wannan waya da aka yi tsakanin shi wato Vladimir Putin, shugaban ƙasar Rasha, da kuma Muhammad bin Zayed na ƙasar Dubai a halin yanzu, shin ta shafi tsaron ƙasar Jamhuriyar Musulunci da Gabas ta Tsakiya ko ba ta shafa ba? Ku bincika, sannan mu haɗu a comment section. Allah ya samu dace na.
Trump ya sai da Taiwan domin ya samu mafita a kan Iran. Tun bayan dawowar Trump daga ziyarar ƙasƙancin da ya kai ƙasar China, kowa ya lura cewa salon maganarsa da kuma ɗabi'unsa a kan gwamnatin Beijing sun sauya. Tun ranar 15 ga watan Mayu na 2026, Trump ya yi wata hira da wani gidan talabijin, a inda ya faɗi wasu kalamai a kan Taiwan, wanda ya ce ya kamata a ce sun sanya gwamnatin Taiwan tsananin shiga fargaba da kuma tashin hankali. Trump ya fito fili ya ce shi bai shirya yin tafiyar mil 9,500 ba domin ya je ya yi yaƙi da China don kare Taiwan. Amma abin tambayar a nan shine, me yasa Trump zai iya yin tafiyar mil 7,000 tun daga Amerika domin kawai ya rura wutar yaƙi da ɓarna a kan Iran? Amma ya ce tafiyar mil 9,500 sun yi masa yawa a kan China da Taiwan. Wannan lissafin sam bai haɗu ba, kuma akwai babban makircin da ke ɓoye a ƙarƙashin ƙasa. A cikin wannan hirar ya ce yana buƙatar ƙasashen biyu, wato China da Taiwan, su kwantar da hankulansu. To daman wa ya gaya maka hankalinsu a tashe ike? Sannan ya ƙara da cewa zai gwammace Amerika kada ta sa baki a kan rikicin yankin. Wannan abun shi ake kira cikakken juyen harshe da salon kiɗa, wanda ba a taɓa ji daga gare shi ba. Gwamnatocin da suka gabata na Amerika da kuma ɗaukacin rukunin masu son yaƙi sun shafe shekaru suna tsokanar China da sunan kare Taiwan. Amma yanzu, bayan ziyara guda ɗaya zuwa ƙasar China, sai aka hango Trump yana cewa yana son su daidaita saboda nisan tafiya. Ga kalaman Trump kan abin da ya kira uwa da uwa. Ba na neman wani ya je ya ce zai ayyana 'yancin kansa, sannan kuma har a ce za mu yi tafiyar mil 9 domin yin yaƙi. Inda ya ƙara da cewa ba na neman wannan, sannan ina son su kwantar da hankulansu, kuma ina son China ta magance abubuwan cikin tsari na manya. Wannan shi ne kalamansa a zahiri, waɗanda suka girgiza masana ilimin ɗan adam na siyasar duniya. Idan muka duba ainihin lissafin nisan, wato geographical distance, nisan da ke tsakanin Washington DC zuwa Taiwan kusan mil 7,800 ne, yayin da ke tsakanin Amerika zuwa babban birnin Iran nisan mil 6,000 ne da 400. To idan har nisan mil 6,400 bai hana Trump kai wa Iran hari da ɓarna ba, me yasa yake faɗi nisan mil 9,500 ya yi nisa akan Taiwan? Wannan ya nuna mana cewa akwai wani abu da aka tattauna akan aminci, kuma aka sa wa hannu a ɓoye. Lokacin da Trump yake ƙasar China yana ta zuba wa shugaban ƙasar kalamai na yabo. Shin hakan yana nuna cewa China ta siyar da Iran ne, ko kuwa ta yi musayanta ne da wani abu daban? Ko da yake akwai wahala a amince cewa China za ta iya barin Iran, amma fa a duniyar siyasa komai na iya faruwa. Lokacin da manyan ƙasashen suka kule a kwanan raga, babu abin da yake haɗuwa a fili. Amma mun san cewa dole akwai wani babban katin wasa da ya sauya launi. Trump ya dawo yana rawar jiki da sauya harshe domin ya gano cewa Amerika ba ta da ikon fuskantar China da Iran a lokaci guda. Wannan juya salon maganar yana nuna tsananin depression wanda yake a cikin gwamnatin Amerika. Shin yaya wannan dambarwar za ta ƙare?
Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran, ta fitar da sanarwar cewa a yanzu haka ta karɓi mutum miliyan 1 na cikin ƙasar wanda suke sha'awar shiga aikin soja wajen kare ƙasar su kenan.
Mutum miliyan 1 ta karɓa a cikin 'yan kwanakin nan, ko kuma ce tsakanin jiya da yau, wayanda 'yan ƙasa ne suke buƙatar shiga aikin soja domin kare ƙasarsu. Idan ba ku manta ba, a daidai lokacin da ake wannan yaƙin na kwana 40 tsakanin Jamhuriyar Musulunci da ƙasar mamaya da kuma American da kuma munafukan ƙasashen Larabawa, a daidai wannan lokacin kuma aka samu 'yan ƙasa mutum miliyan 11 wanda suka miƙa saƙon cewa wanda suke da buƙatar wanda aka ɗauke su ko kuma ake da niyyar ɗaukan su, ko kuma ce an karɓi komai nasu na ƙoƙarin koyar da su aikin soja wajen kare ƙasarsu. Wa'annan mutanen fa miliyan 11 na wancan karan da wannan miliyan 1 da suka fito kwanan nan, miliyan 12, ba fa 'yan wata ƙasa ba ne. Wannan 'yan asalin ƙasar cikin Jamhuriyar Musulunci ne, matasa ne irinmu wanda suke so su ba addinin su kariya, kuma sannan su ba 'yan ƙasar su kariya. Jamhuriyar Musulunci ta fito ta tabbatar da cewa wa'annan iya 'yan ƙasar mu ne kaɗai wa'inda ba mu takura musu ba kuma mu sa musu dole ba, sannan ba mu dinga bin su muna kama su wajen shiga aikin soja ba kamar yadda muke gani a ƙasar mamaya da kuma ƙasar Ukraine, wanda ake bin mutane ana bin su ana gida gida ana kama su. A'a, wa'annan zuwa suke da ƙarfin su, suna so su shiga ma ana maida su baya. Jamhuriyar Musulunci ta ce wannan iya 'yan cikin ƙasar ta kenan, bata karɓi 'yan ƙasashen waje ba irin su Iraki, irin sauran ƙasashen Larabawa da ma sauran ƙasashe na Asia da kuma sauran ƙasashe wanda suke irin na su Pakistan, su India, wanda ba su ba su dama ba, wanda suka ce idan suka ba su dama za su iya samun sama da mutum miliyan 20 a cikin 'yan lokaci kaɗan. Amma Jamhuriyar Musulunci saboda gudun matsala da kuma gudun kutse bata yadda ba kuma bata ba da dama wani dan wani ƙasa a tsallako ya shigo ƙasar ta domin ba da kariya ba. Iya 'yan ƙasar ta kaɗai, saboda mutum miliyan 70 da suke cikin ƙasar ta ne aka samu mutum miliyan 11 a kwanakin baya. Yanzu kuma an samu miliyan 1 wanda ta karɓe su kuma za ta koyar da su aikin soja. Har yanzu ta rufe ba, bata ba da iko ba, ta rufe. Wannan iyayen ƙasa ne kenan. A daidai lokacin da ƙasar America take kiran gayya kuma take kiran munafukan ƙasashe da ƙasashen duniya a ciki har da ƙasashen Afirka da yunkurin cewa za su iya haɗa sojan miliyan 5 wajen yunkurin kutsawa Jamhuriyar Musulunci da ƙoƙarin ƙwace mulkin Jamhuriyar Musulunci a da kenan kafin su fara wannan yaƙin. Bayan sun ga abin ya fi ƙarfin su suke ƙoƙarin ƙasashe sojan miliyan 4 suke so su haɗa. Ita kuma gashi a cikin gidanta 'yan ƙasa ne waɗanda suke zuwa, kuma wannan 'yan ƙasar ba wai ba su da aikin yi ba ne. Akwai 'yan kasuwa a ciki, akwai manoma a ciki, akwai masu yin kiwo, kowa da aikin yinsa da wasu ma da iyalansu. Ba wai 'yan zaure gari banza ba ne kamar irin Najeriya, ba mu da aikin yi, mun gama makaranta, ba kasuwanci, komai ya cije, mu je mu ta cewa ɗauke mu aikin soja. A kowa da aikin yinsa, wasu ma ana biyan salary, amma saboda kishin ƙasa da kishin kuma addininsu da ƙoƙarin kare addininsu da musuluncinsu ne suke ta rububin ajiye ayyukansu da ƙoƙarin shiga aikin soja. Wannan iya na Jamhuriyar Musulunci kenan, wanda a yanzu haka in Jamhuriyar Musulunci za ta yi hela ta ce tana buƙatar 'yan wasu ƙasashen, aradun Allah har da mu za a je. Na rantse da girman Allah ba abin da zai zaunar da mu. Alkuran sai ma na ja zuga sama da mutum 2000 ko 3000 wanda zan tafi da su. Wannan akid domin mi? Domin daga addinin mu da kuma kare addinin mu da kuma ceto duniya a cikin azzaluman da suka zo suka yaudari duniya da sunan musulunci, munafukan musulmi kenan, da kuma ƙasar mamaya da kuma ƙasar America da take mulkin mallaka. Wannan iya su kenan. A'a, ta ce tana gudun haka ne saboda yan kutse da kuma yan leƙen asiri, iyayen ƙasar ta kenan. To Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su a gaba da su gaba.
To jama'a, assalamu alaikum. Ga ci gaban da ake ci gaba da samu tsakanin wato yarjejeniyar tsakaito da ake so a ƙara kullawa tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasar Amurka, wadda ƙasar Pakistan take shiga tsakani. A halin yanzu ministan harkokin cikin gida na ƙasar Pakistan, wato Muhsin Naqvi, ya riga ya sauka babban birnin Tehran domin tattaunawa da mahukuntan birnin Tehran ɗin na Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Idan za ku iya tunawa dai, Pakistan ce take yin uwa da makarbiya wurin ganin cewa an samu daidaito da zaman lafiya mai daurewa tsakanin ƙasar Amurka da kuma ƙasar wato Iran, sannan kuma a buɗe mashigin Hormuz da dindindin. An kai goro an kai mari, sannan kuma an yi duk abin da ya kamata, amma dai wasu dalilai sun hana a kai ƙarshe a wato a tattauna kuma a ci mai rijina ta ƙarshe biyu bayan abubuwan da suka hana. Muhimman abin da suka hana a kai ƙarshe su ne mashigin Hormuz, batun makamin ƙare dangi, batun taimaka ma makotan wato Jamhuriyar Musulunci ta Iran na Gaza, Lebanon da kuma wato Yemen, sannan kuma da a ainihin batun makamai masu cin dogon zango. Wa'innan su ne mafi girman abubuwan da suka hana a tattauna a kai ƙarshe tun tsawon lokaci. To a halin yanzu Pakistan ta ƙara tura ministan harkokin cikin gidanta Muhsin Naqvi domin ya je ya ƙara tattauna da mahukuntan babban birnin Tehran, wanda ziyarar shi za ta shafe kwana 2. Wato ya sauka ranar Lahadin nan a babban birnin Tehran domin ya haɗu da ministan harkokin cikin gida na Jamhuriyar Musulunci wanda sun riga sun haɗu, wanda shi ya tarbe shi, wanda za su tattauna Da mahukunta masu ruwa da tsaki a birnin domin ganin cewa ya za a cimma yarjejeniya. Kowa ya sani dai ƙasar Amurka ta yi duk mai yiwuwa wurin ganin cewa an cimma yarjejeniya. To amma sai dai Tehran ɗin tana zargin cewa Amurka ta sa son rai wurin gabatar da ƙudurorin take buƙata a tattauna a kansu. Jamhuriyar Musulunci a baya bayan nan ma ta ƙara tuna daftarin bukatocin ta kwara 14 da za ta tattauna a kansu, wanda nan take shi shugaba Donald Trump ya yi watsi da su ga baki ɗaya, wanda ya ce babu wani abun a zo a gani a cikin waɗannan ƙudurorin da za a iya tattaunawa a kai. A halin yanzu dai ana ganin cewa wannan ita ce ziyara za ta zama kusan ƙila ta ƙarshe ko kuma ta kusan ta ƙarshe idan dai har ba a cimma yarjejeniya ba. Amurka dai ta zargi ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran da hana ruwa gudu, sannan kuma da hana wannan yarjejeniya ta cimma gaci, wanda Amurkan take cewa Iran ce ba ta son a kai ƙarshe akan wannan matsala, sannan kuma ita ce ke mai da hannu agogo baya. To sai dai a ɓangaren guda ta kuma Iran tana ganin cewa Amurka ce ke mai da hannu agogo baya, kasancewa ta ƙi amincewa da bukatocinta, kasancewa Amurka tana so ta sa cuta da mamaya da handama cikin wato a bukatocinta, sannan kuma tana kitsa wasu miyagun abubuwa da ke ƙarƙashin ƙasa a hili, kuma tana nuna tana so a zauna lafiya. Wannan su suke a faruwa a yankin a Gabas Tsakiya a halin yanzu, wanda ya hana a buɗe mashigin Hormuz ɗin da ya shafe sama da wata 2 a kulle tun bayan fara yaƙin da aka yi a ranar 28 ga watan Mayun 2020 da wato shida ɗin da muke ciki. Yanzu muna jira mu gani shin wannan ziyara ta kwana 2 da ministan cikin gida na a ƙasar Pakistan Muhsin Naqvi ya kai a babban birnin Tehran, ko za ta haifar da ɗa mai ido, mu ga wani sabon al'amari mai daɗi ya faru ko kuma yaya. Ku ci gaba da bibiya ta domin samun update a kowane lokaci. Suna na Tek mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas da Tsakiyar duniya gabaki ɗaya. Allah ya sa wannan ziyara ce za ta zama sanadiyar kai ƙarshe a tsakanin wato Iran da kuma ƙasar Yahuda ta Isra'ila da kuma ƙasar Amurka. Allah ya sa mu dace, na gode.
Aka tambaya Abbas Araghchi, aka ce masa Donald Trump ya ce ya ƙagu da jira, hankurin shi ya ƙare, yana son ya dawo a cikin wannan yaƙin domin ya ƙarasa shi gaba ɗaya. Ya ce bismillah, shege ka fasa. Idan yaƙi yake so, ai ya jaraba kuma ya samu, kuma wannan kawai insha Allah zai samu wulaƙanci da tozarci da sai ya fi na farko. Amma idan yana son yarjejeniya, to ya bi a hankali, a bi document ɗin nan sosai, a samu dacewa sosai. Amma fa in yaƙi yake so, ga fili ga mai doki.